Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai na duniya duka, musamman ‘yan uwa musulmai wanda suke yankin Afirka, ina yi muku fatan alkhairi. Ina mai gabatar da kaina Isa Musa, wanda aka fi sani da Aba Khalid ko kuma Abu Khalid, alkunyata kenan wanda Salafawa suke kirana da shi Abu Khalid. Ni ɗan Nijar ne, mazaunin ƙasar Libya. Hakika ni ba salafi ne. To amma salafanci na bai hana ni shiga cikin siyasa ba. ‘Yan uwana salafawa suna kiraye-kiraye kan cewa siyasa bai kamata in shige ta ba saboda hatsarin da ke cikinta. Saboda haka akwai ‘yan uwana salafawa wanda suka ɗauke ni abin gaba. To ni ko a nawa tunanin, a matsayina na matashi, kasancewa yadda rayuwa ta lalace da duniya ta shiga cikin hatsari, yadda musulunci yake buƙatar taimako iri-irinmu matasa, to sai na ga hanya mafi dacewa in shiga cikin siyasa in ba da gudunmawata. Domin ba zan taɓa bari ina gani da idona ba, da hankalina da ilimina ba, mu bari 'yan ƙwaya da 'yan giya su riƙa mulkanmu a ƙasashenmu na Afirka ba. Ba za mu bari ɗan giya ya zo ya hau kan mulki ya riƙa sanya mana bakin shi cikin lamarinmu na addinin musulunci. To sai na ga ya kamata in ɗebi wata hanya ta musamman ta inda zan yi fafutuka in samu karɓuwa a idon al'umma, in shiga cikin siyasa domin manufofina, in kare addinin musulunci na ko yau ko gobe wata rana. Ku yi haƙuri 'yan uwana salafawa, duk da yake musamman mafi yawan abokanai na salafawa mutane ne larabawa ne na ƙasashen waje, wayanda suke yankin Saudiya da Libya da Aljazair da Libya da Masar. Da yawa suna mini rubutu a larabci, a harshen larabci, cewa wannan tafiyar tawa ta saba ma tafiyar salaf. Manhajin salafiya ba su yarda da shiga cikin siyasa ba, amma suna yi ma shugaba biyayya. Ba taɓa ganin ba salafi da ya yi zanga-zanga da shugaba ba, yana ma shugaban shi biyayya, kowane irin shugaba ne. Amma kuma ku yi haƙuri 'yan uwana salafawa, ni ina da manufofi nawa, dole zan shiga cikin siyasan nan. Na riga na shiga. Abinda nake buƙata a wurinku, Abu Khalid As-Salafi, ina buƙata addu'a a wurinku, ku kare ni, ku roƙa mini Allah, Allah ya shiga tsakanina da mugu. Lalle musamman yankinmu, ƙasanmu, ƙasan Nijar da Najeriya da Ghana da yankinmu masu jin Hausa duka, muna buƙatar matasa su shiga cikin siyasa, musamman matasa masana addinin musulunci. Duk da yake ba ni da wani dogon sani na addinin musulunci, amma siffa na kaɗai ta isa mugu ya ji tsoro na. To alhamdulillah bi hazihi ni'ima bi fadlillahi azza wajal. Ina yi muku fatan alkhairi masoyana, ina yi muku fatan alkhairi. Kuna tare da Abu Khalid As-Salafi, wanda ɗan gwagwarmaya, wanda jagoran matasa, shugaban matasa na 'yan Nijar, wanda yake ke zaune na Libya. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya bar mu tare, Allah ya kare mana ƙasashenmu da suke cikin wannan hali na kakanikaye na ta'addanci. Allah ya shiga tsakaninmu da mugaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma mun kafa yanzu haka gidauniya ta musamman na neman taimako domin mu samu mu inganta wasu abubuwa wanda ya dace mu yi ta fannin addinin musulunci, ta fannin manufofinmu, insha Allahu ta'ala. Allah ya kare mana malumanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda ya ga ban mushi daɗi ba, ban mu kyauta mishi ba, ku yi haƙuri, ku yafe min. Assalamu alaikum.
Masu kallon da sauran mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abin arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.